Yawa masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu da muka je, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da. To insha Allahu ga saƙuna nan za mu fara karantawa a gurguje. Ga saƙo daga Rabi'u Gujungu, ya ce muna godiya ga Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Darul Hikima tare da Malam Abbas, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya samu ceton Fatima Zahra salamullahi alaiha. To sai sako daga Suleiman Potiskum yake cewa assalamu alaikum, muna mika gaisuwar mu ga Hujjatul Islam Sheikh Darul Hikima, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ja kwana. Sai kuma sako daga Muhammad Lawal Sa'id Dan Hajiya yake to wannan shi ma dai gaisuwa ne dai kamar yadda suka tura. Sai kuma sako daga Fatima MK Bauchi take cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, muna jin daɗin shirye-shiryen ku, da fatan Allah ya ƙara ɗaukaka ku ya kuma gaggauta kwato mana jagoranmu da gaggawa, daga Fatima MK Bauchi. Sai kuma sako daga Muhammad Sani Kaduna ke cewa to shi ma dai wannan ta'aziyya ne yake yi. Sai kuma sako daga Muhammad, to shi ma Muhammad Salisu Zaura Potiskum, shi ma ta'aziyya yake yi. Sai kuma sako daga to sai kuma sako daga Muhammad Abubakar yake cewa assalamu alaikum a Wilaya TV, ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara tabbatar da mu ya saka wa malam da alkhairi. Sako daga Abubakar Muhammad daga Lagos. Sai kuma sako daga Suleiman Funtuwa ya ce yauwa, sako daga Suleiman Hoto ya ce barkanku da dare, muna jin daɗin shirin ku fa sosai, musamman ma na wafatin Sayyida Zahara salamullahi alaiha. Sai sako daga Muhammad Alhassan Ghana yake cewa assalamu alaikum, alhamdulillah muna godewa wannan wato program kenan. Sai kuma sako daga Bilal Sokoto ya ce don Allah malam a taimaka mana da waɗansu sunayen sahabbai waɗanda aka ce aljanu sun abu nan ɗinsu. To malam, da yake dai ba inda an samu lokaci za mu abu nan, saboda ba gaskiya ba lokaci haka, ga saƙunan suna da yawa. Sai sako daga Abdullahi Lawal Kamfani Funtuwa ya ce assalamu alaikum Malam Abbas da Sheikh Darul Hikima, Allah ya girmama ladan ku, Allah ya gaggauta kwato mana jagoran mu daga hannun azzalumai. To sai kuma sako daga Fatima Abdulkadir Dan Magaji ta ce assalamu alaikum Wilaya TV, Allah ya ƙara ɗaukaka ku. Malam Abbas Ladan, muna a miƙa mana gaisuwa ga Sheikh Muhammad Darul Hikima, Allah ya ƙara basira, da fatan daga Fatima Abdulkadir Dan Magaji Zaria. To malama, malam yana jinki. Sai kuma sako daga wato Adamu Muhammad Azare ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah malam di yana jin ku da yan uwa masu miko gaisuwa. Sai ya sako daga Khamis Shu'aibu ya ce assalamu alaikum Wilaya TV, Allah ya taimake ku, ina yi Darul Hikima fatan alkhairi, Allah ya taimaka, Allah ya taimaki Alwilaya TV, daga Khamis Shu'aibu Jos Bukuru. Sai kuma sako daga Usman Suleiman Tsafe ya ce assalamu alaikum, Allah ya saka da alkhairi kuma ya yi jagoranci alfarmar Sayyida Zahara, muna godiya masu kallo. Inda mutum yana son gaskiya ya yi tunani akan wannan kadiyar insha Allah, daga Usman Suleiman Tsafe. Sai sako daga Kabiru Balarabe Fage ya ce assalamu alaikum, Allah, assalamu alaikum ya sayyida. To wannan yana yin saƙon ta'aziyya kenan, yake cewa kuma yana miƙa gaisuwa daga sako daga Kabiru Balarabe Fage. To sai sako daga Ibrahim Aliyu Kaduna ya ce assalamu alaikum, ina jinjina ga malam, Allah ya ƙara basira. To ga Malam Abdullahi daga Libya nan shi ma yana bisa layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina ganin wayan Malam Abdullahi kila ta sami matsala haka, ba mu same shi ba, muna fata insha Allah. To assalamu alaikum. Malam Abdullahi.
Amina alaikum salam, ina wannan kula
Ya ƙoƙari, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Wallahi alhamdulillah wallahi.
To me za a ce mana a cikin wannan shiri namu na yau?
Hello?
Hello, muna jin ka Malam Abdullahi, bismillah, muna jin ka. Muna jin ka, bismillah.
Muna muku gaisuwa da ƙoƙarin da kuke yi wa al'umma.
Na'am.
Allah ya saka muku da alheri.
To ilahi amin. Ilahi amin.
Gaskiya muna mika sako dai ga gaisuwa Ga Darul Hikima.
Na'am, insha Allah malam yana jin ku. Malam yana jin ku. To insha Allah Malam Abdullahi, malam yana jin ku. To Malam Abdullahi, to mun gode ƙwarai da gaske. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Na'am. To sai sako daga Sufyan bin Idris Yawuri, ya ce Allah ya ƙara basira da ɗaukaka. Sai sako daga Abubakar Muhammad Anka, ya ce assalamu alaikum, muna godiya ga ma'aikatan a Wilaya Hausa, musamman ma Darul Hikima, musamman ma Darul Hikima da kuma Malam Abbas. Allah ya saka muku da alkhairi kuma ya ƙara basira, ya ƙwato mana jagoranmu, daga Abubakar Anka. To sai sako daga Tahir Ahmad Ibrahim Potiskum. To shi ma dai sako ne na gaisuwa. Sai kuma sako daga Muhammad Tukur Umar Dandume. To ga Alhaji Yakubu Zango a yanayin yana bisa layi. Assalamu alaikum. To waya Alhaji Yakubu Zango ya ta katse. To muna fatan insha Allah za mu sake samun shi nan gaba. Sai sako daga Muhammad Tukur Umar Dandume, ya ce assalamu alaikum Malam Abbas, ya to a miƙa, to yake cewa Allah ya ba da nasara ya kuma taimake ku, kuma a isar mana da gaisuwa ga malam, Allah ya ƙara ɗaukaka. To insha Allah malam suna jin ku. To su malam yan uwa suna ta gaisuwa dai haka insha Allah.
Godiya.
To ga Malam Abubakar daga Jimeta, Najeriya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Abubakar, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To masha Allah, me za a ce mana a cikin wannan shiri namu na yau?
To, a farkon gaskiya ina mika taziya na ga 'yan uwa musulmai na duniya gabaki ɗaya.
To na'am.
Bisa taziyan Fatimatu Zahra.
Na'am.
Da Allah tabbata gare ta.
Lafiya, amin.
Sannan kuma ina jinjina ma Alwilaya da ma'aikatan Alwilaya gabaki ɗaya.
Na'am. Na'am.
Bisa Alwilaya ta kasance tamkar makaranta ne na Ahlul Bait.
Na'am.
Domin muna karuwa da ita sosai sosai mu a nan Adamawa, musamman a unguwanmu na Nefa.
Na'am. Na'am.
Muna karuwa da ita sosai sosai.
Haka ne.
Muna kuma roƙon Allah subhanahu wata'ala da ikonsa ya ƙara ƙarfafa wannan gidan rediyo TV ɗin.
Na'am.
Domin tabbas gaskiya ta kasance mana abun farin ciki, ta kasance mana makaranta sosai.
Na'am. To Malam Abubakar.
Domin wannan shine hanya da shugabanmu Sheikh Ibrahim El-Zakzaky ya ɗaura mu a kai.
Haka ne.
Haka zalika kuma ina ƙara godiya da akan shugabanninmu kamar su Malam Yakubu Yahaya Katsina, su Malam Abdulhamid Zaria.
To Malam Abubakar, da yake akwai mutane akan layi ɗin, to mun gode ƙwarai da gaske.
Salamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Mun gode. To ga Malam Ismail Kufena nan shi ma yana bisa layi. Assalamu alaikum. To wayan Malam Ismail Kufena ta yanke, muna fatan insha Allah za mu sake samun shi daga baya haka. To sai kuma da Allah muna ƙara ba 'yan uwa da Allah masu kiran mu ta WhatsApp, da Allah su daina, akwai layin da ake kira shi za ku yana nan a jikin TV din, a jikin TV in za ku ga number da ake kira, ta nan za a kira, ba a kira ta WhatsApp. Ta WhatsApp sako kawai ake turowa a ciki insha Allahu ta'ala. Da fatan da Allah 'yan uwa masu turo kiran mu ta nan za su yi haƙuri sai su kira ta number da ake kira. To ga Malam Abubakar Muhammad daga Lagos ne yana bisa layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Abubakar, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, an wani lafiya.
To alhamdulillah, me za a ce mana a cikin wannan shiri namu na yau?
Salamu alaikum.
Na'am, muna jin ka.
Salam.
Muna jin ka malam.
Ya rage sautin talabijin.
Ya ka rage sautin TV ɗinka, ka rage sautin TV ɗinka sai kai magana da mu ta waya kai tsaye.
Ya ce wafatin sai ya Zara alaihi salam.
Na'am.
Sannan ina yi ma malam Barka.
Na'am, malam yana jin ka. To wayan Malam Abubakar daga Lagos ta katse.
Masu kira su ta za su iya kira su
Da Allah duk wanda zai kira ya ƙoƙari ya rage wato sautin yawwa, ka rage sautin talabijin ɗinka a ƙarshe.
har ƙarshe ko ya fita wurin.
Insha Allah in ka rage to zaka ji mu ma za mu ji ka sosai. To insha Allah. Sai sako daga, to ga Malam Salisu daga Abuja nan yana bisa layi. Assalamu alaikum.
Amma wa alaikum salam.
To Malam Salisu, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ya aiki?
To alhamdulillah. To me za a ce mana a cikin wannan shiri namu na yau?
Da farko dai ina mika saƙon gaisuwa ta da dukkan ma'aikatan tashar Alwilaya.
Na'am.
Allah ya saka muku da alheri.
To ilahi amin.
Na biyu kuma ina tambaya, misali mutumin da ya yi zagi ga mutanen da suka zagi Sayyida Zahra alaihi salam, za a iya sa shi cikin masu zagin sahabbai?
To Malam Salisu.
Misali an zalunce ta, kace Allah isaka mata, Allah ya bi mata haƙƙinta.
To shikenan, insha Allah ga su malam suna jin ku haka, insha Allah za su yi magana insha Allah Malam Salisu. To
Akwai abin nan ko ba wani kan.
okay. To bari da akwai wani.
To.
Na'am. To ga Muhammad Sani daga Falgore ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Muhammad Sani, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah malam, ya ƙoƙari, ya himma?
To yana wurin ku malam, me za a ce mana a cikin wannan shiri namu na yau?
Allah ya kana da kai.
Na'am, ilahi amin.
Hakika muna jin daɗi da wannan shiri da ake na Bid'atul Mustafa.
Na'am.
Allah saka Malam Muhammad Dal Hikima da alkhairi
To ilahi amin.
da duk ma'aikatan Alwilaya.
Ilahi amin.
Sai kuma ina so a ɗan mika min tambaya ta zuwa ga wajen Malam Muhammad Dal Hikima.
Na'am.
Wai me yasa a cikin littattafan Ahlus Sunna wal Jama'a, musamman manya-manyan littattafan hadisi irin su Sahih Bukhari, su Sahih Muslim, babu hadisan Sayyida Zahara sosai a ciki?
Na'am. Na'am.
Assalamu.
To.
Fata Ubangiji Allah saka da alkhairi, Ubangiji Allah sa Allah da tsawon kwana, Allah sa ƙarshen rayuwa kuma shahada ce.
To.
Na gode, Allah saka da alkhairi.
To ilahi amin. Na'am, ilahi amin.
Yawwa. Na gode.
Afuwan, tambayan da aka yi na farko.
Yawwa.
Okay, to bari abana.
Akwai wani.
To na'am. To ga Malam Rabilu Sani daga Jos nan shi ma yana bisa layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Malam Rabilu. To ina ganin wayan Malam Rabilu dai ba ma jin shi, kuma shi ma da alamun baya jin mu. To ina ganin mun sami matsala. Muna fatan insha Allah za mu sake samun shi a cikin shirin namu na yau. To insha Allah malam, ina ganin to sai bari mu abun nan ɗin shi saboda ku samu ku amsa musu wannan tambayoyin mutane. To shikenan. Insha Allah can za su ba da lokaci yadda za a samu a amsa tambaya ɗin.
To babu laifi.
To tambayoyin dai malam guda biyu ne, kun rubuta su ko?
Eh, eh, na rubuta su.
Na
Na farko wanda zai ce zai zance ya ce Allah saka ma Sayyida Zahra kan zaluncin da aka mata, sai wani ya wuce kaza. Da farko abin da muke kiran yan uwa, wannan magana bai buƙata ka fada.
Na'am.
Yani mu muna barin hukunci ne zuwa ga mutane. Sabili da wayansu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To wa alaikum salam.
Malam Anas,
Malam Uzairu, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
barka, barka da ƙoƙari.
To masha Allah. Me za a ce mana dangane da shi wannan shiri namu na yau?
Eh, da farko dai ina mika godiya ga Malam Muhammad Darul Hikima.
Na'am.
Sannan kuma bayanin da nake so ji shine wayannan damun wayannan abubuwan da ake yi ake faffaɗu karatuttukan nan da ake shine dama ake cewa zagin sahabbai.
Na'am.
To wanda wannan ne zagin sahabbai, to sai mu rasa wai waye ya zagi sahabin daga ciki, mai karantawa ko wanda ya rubuta.
Na'am.
Fata Allah ya tashe mu lafiya. Allah ya saka da alheri.
Amina.
To ilahi amin Malam Uzairu, mun gode.
Sai da safen.
Eh, babu shakka.
To ga afwan malam, ga Hajiya Batul nan daga Kano, ita ma tana bisa layi.
A taƙaice to.
Assalamu alaikum. To waya Hajiya ta katse.
To.
To insha Allah muna fata masu abin nan za su lura da lokacin da malam zai amsa tambayoyin, wannan lokacin da malam zai amsa tambayoyin, wato yan uwa masu wanda suka tambayoyi. To shikenan, insha Allah sun ce za su akwai lokaci din. To sai ya sako daga Abdulmalik Muhammad yake cewa, Abdulmalik Muhammad yake cewa, assalamu alaikum, muna murnar samuwar wannan gidan talabijin domin ita gaskiya ba a mata ado, kazalika kurakurai biyu ba za su taɓa zama gyara ba. To yau wato Malam Abdulmalik Muhammad kenan. To mun gode, mun gode Malam Abdulmalik. Sai kuma sako daga Abdullahi Gobarau Katsina, ya ce salamu alaikum malam, muna godiya daga Abdullahi Gobarau Katsina. To suna godiya malam. Sai kuma sako daga Abdu Bako Kazaure, ya ce assalamu alaikum, yake assalamu alaikum ya sayyida za assalamu alaikum, muna yi wa Malam Muhammad Darul Hikima. To Alhaji Lawal, barka da warhaka.
Na gajiya.
Ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Ya aiki, alhamdulillah.
To masha Allah, me za a ce mana a cikin wannan shiri namu na yau? Subhanallah. To Alhaji Lawal, to waya Alhaji Lawal ta katse. To kuma ya dama lokacin ya riga ya zo, yanzu dai tambayoyi ne insha Allah malam zai amsa mana. To insha Allah malam, bismillah, saboda lokaci.
Shi na farko tambayan da ya cewa masalan mu zai mutum ya ce abin da aka yi da Sayyida Zahra, Ubangijin Allah ya saka, sai wani ya hushi ya mai da shi fada ko ya ce wannan bai buƙata.
Na'am. Ba buƙata a kula shi.
Ba bukatan ka faɗi wannan.
Na'am.
Kullum muna fada mu abin da aka rubuta muke gaya ma al'umma, saboda wayansu ba su fahimta. Wayansu dewa da suke musun wannan ba wai kiyayya suke yi ko a'a, ba su sani ba ne.
Ba su sani ba ne.
Yawan mutane ba su sani ba. Sabili da haka wannan a bar wannan zantuttukan.
To
Sa'an nan na biyu cewa lima me yasa ba ruwayoyin hadisai da Zara cikin su Bukhari, cikin Muslim, su menene?
hadisan
Akwai, amma kaɗan ne. Hatta Imamu Ali ma da yake babu ilmin Mustafa da ya rayuwa shekaru, ruwaya Abu Huraira ya fi nasa yawa. A ce kofan ilimi ko birnin ilimi na annabi, Abinda siyasa ne aka yi da Ahlul Bait, yasa ruwayansu ma ba a karɓa.
Birnin ilimi na annabi. Ba a karanta.
Ka duba Bukhari ya yi zamani da Imamu Sadiq salawatullah salamu alaihi. Imamu Sadiq shine malamin dunkan mazhabai.
Duka wayannan mazhabobi ɗin.
Amma Bukhari bai karɓi ruwayan Imamu Sadiq ba, amma cikin Bukhari akwai ruwayan Khawarij duka yana ciki.
To ga injiniya Yahya Gilema nan yana bisa layi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Injiniya, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Sannan kuma nan ya kuke harkoki?
To alhamdulillah. To me za ku ce mana injiniya a cikin wannan shiri namu na yau?
Sannan ku da ƙoƙari. Kyau dama dai mu gaishe ku da ƙoƙari da kuma cewa mu ba ku ƙarfin jiya gwiwa cewa lallai wannan karatu yana da amfani sosai, saboda mutane da yawa sukan yi mana magana a wayanda suke ba ma yan uwa ba. Sai mu yi mamakin yadda ake suka san da wajen ba. To kaga wannan alhamdulillah, Allah ta'ala ya taimaka.
To ilahi amin.
Ƙara muku ƙwarin gwiwa.
To ilahi amin.
Kuma muna ta'aziyya ga Imamu Zaman
Na'am. Sallallahu ta'ala farajin.
Sayyid Qa'id Da su malam hafizahullah akan shahadar Sayyida Zahra alaihi salam.
Na'am, ilahi. To ilahi amin.
Allah ya sa mu cikin cetonta.
Ilahi amin.
Gaba ɗaya.
To ilahi amin.
Saka muku da alkhairi.
To ilahi amin. To mun gode.
Mala ba siyasa ce. Dukkan wanne yake son Ahlul Bait yake ra'ayi da su ba rawaito hadisin shi ba. Bilal me yasa ba bai da hadisai? Saboda Bilal abin da aka yi shi bai yadda da abin ba. Sai sa ya bar Madina ma. Sai sa Bilal bai kira ma kowa sallah ba bayan annabi, sai da Zahra lokacin da ya dawo Madina ta ce kiran sallah, ya kiran sallah, saboda bai yadda da abin da aka yi ba. Sai sa su Bilal duka ba rawaito hadisan su. Sa'an nan siyasa ce. Magana na ƙarshe, wannan shi suke ce ma zagin sahabbai, eh, shi suke fada. In ka faɗi irin wannan zance, shi ce suna zagin sahabbai. In dai haka ne, to Buhari shine mai zagin sahabbai.
Haka ne.
Saboda shi ya ce wa Sayyida Zahra ta hushi da Abubakar. Allah ya samu gane.
To amin. To ga Malam Awal Sharif ne yana bisa layi. Assalamu alaikum.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akramakum Allah, barka da
To Allah shiga wata Malam Sharif, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Alhamdulillah Malam Abbas, ina yi wa malami na Malam Darul Hikima barka da wannan muhimmin aiki da wannan kwakwaran ƙoƙari da yake, Allah ya saka da alkhairi.
To ilahi amin, ilahi amin.
Sannan kuma ina so na ɗan yi tsokaci ne kwara biyu a gurguje. Na farko dai, duk maganan da shi wannan bawan Allah Hujjatul Islam Darul Hikima.
Ya faɗa.
Na'am.
Wallahi sai dai abin da ya rage a maganganun Shehu Ahmad Tijjani.
Na'am.
Ba irin kakkausan magana da Shehu Tijjani bai yi ba akan waɗanda suka zalunci Ahlul Baiti bayan manzon Allah.
Na'am.
Kamar yadda ya faɗa a cikin shirin Hamziya yana nan. Mara a fi zimami kamar usul wa qad hana ahadaka ru'asa'u.
Na'am.
Abin da Shehu Tijjani sai ya kira su kenan. Ru'asa'u ya kira su, bai kira su da suna khulafa'u ba. To amma mu mun faɗa yanzu mu kuma sai abun a huce akan mu a ce mun zagi wani, mun soki wani, mu yan shi'a, mu yan kaza, mu yan kaza.
Na'am.
Sannan kuma abu na biyu,
To Allah shiga wata malam da yake na'am lokacin ya riga
da Shehu Ahmad Tijjani yayi salati ya hada da wani in ba iyalan gidan manzon Allah ba. A salatul fati haka qadrul miqdaril azim, a jawharatul kamali sallallahu alaihi wa ala alihi salatun ta'arna iyyahu, babu wanda ya bi Shehu Tijjani sannan sabon manzon Allah ya, amma iyalan manzon Allah ya tsaya a kansu kuma yana faɗa da waɗanda suka zalunce su, kuma dole ne ka ki wanda suka ki iyalan gidan manzon Allah dan ka samu tsira.
Na'am.
Allah ya samu dace.
To amma amin. To mun gode Malam Awal Sharif, Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah yan uwa lokacin namu ya riga ya kare. To da fatan za a yi mana uzuri sai kuma lokaci, sai kuma wani karon insha Allah in Allah ta'ala ya sake haɗa mu. A madadin malamin da ni da gabatar da shirin muke muku salama, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.